شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 27 ga watan 6, watan Jumada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira domin tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratul Baqara, aya 249. Babu wata matashiya, karatun kai tsaye haɗe yake da na jiya, jiya mai tsawo. Na'am, wa alaikumussalam. Shafi kenan ko? Haka Allah ya nuna min shi. Ta ce mai. Ayan fa. Ta 240 ne da bakwai? Aya ba ake magana. Oh, da takwas, to, to, to. A cikin ta ko? Da wannan. Ai, to, ƙarshe, ƙarshe, ƙarshen ne kusa-kusa nake duba. Anzalahu Allahu ala Adam. Wato, tabutu kenan fa. Inda yake cewa an ya'tiyakumut tabutu. At-tabutu bi ma'ana as-sunduqu. Kana fihi suwarul anbiya'i. Dama ba nan ka tambaya ba. Anzalahu Allahu ala Adam. Tun farko Allah ta'ala ya saukar da shi wa Adam. A akwatin kenan.
Wastamarra, ya ci gaba zama nan ainihin ilaihim. Ko to wannan mahadin ne. In ma ya haɗu ko dai bai haɗu ba. Wastamarra ilaihim ko? Da sabo da tsoho ruwa ne. Masu tsohon akwai wani abu lokaci akan samu namu ba a samu, ko akan samu a nan ko ba a samu a nan. Daidai ne yake. Yawwa, to ai naka ne daidai, amma masu tsoho inda ake magana aya ce za ka nemo. Ai aya akwai ta 248. To sai ƙarshe abin nan an yi layi ɗaya ne da rabi gaya. Wastamarra ilaihim. Ko kan gauri anzalahu a ƙarshen ayan an ya ce kuma ta mutu. Saboda nan anzalahu Allahu ala Adama wastamarra kaga ilaihim, ma'ana ya ci gaba da zama nan cikin su Adamu. Daidai haka yake ko? Ilaihim. To za a iya tafiya da shi haka. Kaga nan ilaihim ko kuma wastamarra da can an saukar da shi akan Adamu lokacin ba ainihin haka akwatin har zuwa ga kabilar suke don kafin a fatattake su. Akwatin yana nan a hannunsu. Fagalabahumul amalika alaihi. Amalikawa aka yi ta kokowa, ha amalikawa suka kayar da su, suka sori akwatin nan suka tafi da shi. Kabila ce wala. Sun ne manyan mazauna Falasɗin da yankunan nan. Sun yi suna manya ne, mabarata kuwa. Kaga da suka rinjaye dama da an kada mutum kike kike akwati ya faɗi, suka ruga suka ɗauki akwatin abba. Suka tsere da shi. Suka bi wannan bani Isra'ila suka kashe na kashewa. Wa akhaduhu minhum bisababi ma waqa'a minhum min al-ma'asi. Kamar tamba to su wa'annan me ya janyo akwatina hannunsu shekara da shekaru, sai ga yau Amalikawa da aka kafsa faɗa sun kori masu addini, masu akwatu daga Allah. Akwati na hannunsu tun zamanin annabi, da Annabi Adamu suka karɓo shi ke zaune a cikinsu. Biyu ga shi Amalikawa sun fasa su, sun ɗauke don akwatin. Me ya faru? Saboda abin da ya same su na sabon Allah. Kullum sabo na tafiyar da daraja, na tafiyar da kwarjini, na tafiyar da kaza. To wannan magana ne na rasa inda kuke yadda tambaya ta wani ce, amma kuma za ta koma za ta yi wani wajen. Son a saba, son ku saba. In fa ko nasara mu kai ko saɓanin kan barbarin nan da kuke fa in ana sallah, Allah fa zai fasa mu. Kuma za ku ja bana. Kuma in ba sa ba mutum ɗaya ne mai yi. Ku daina ɗaukan muryoyi na masallatai. In kuka lura abin da ake a wancan masallaci ba shi ake a nan ba. In dai ba su bi mu karantawa muka yi mu ɗora ku aka yi. In dai ba su bi mu ba kun san mu ba za mu ɓanna mu bi su ba. Ku san da wannan. In kuka lura su da wuya kaga ana karatu sai dai jifa jifa, wa'azi wa'azi, menene haka. To mu ba masallacin mu ne zai dinga koyi da su ba. Su ne sai dai su su koyi da mu ko kowa yana shi. Ko yanzu sallar magariban nan da aka yi da wata sallah da aka yi da abin nan da duk shekaran jiya dai lamarin ya kwance gaba ɗaya, yau raka'a biyun ma ba kwa bari ai daidai. Kafin a gama raka'a biyun ma ta kwance mana.
Ba abin nan ne ba, sai dai mutum ya zargori ba da shin ke misalin za ka ji akwai wata ikama da ake in yi ta da numfashi da zai yi ta. Wancan to kaga wannan koyi da fa irin wa'annan ba. Ba sauri muke ba. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala salati, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kai, ikama mu ba za a yi mana ita haka ba. Ana sauri amma ba a yi ta irin haka. A dinga yin daki-daki, hatta na ce muku amin, ya dace amin. Ya to ku bari in gama Fatiha. Amma ina zuwa gefen Fatiha sab kafin komai sai ku juye. Ba wai ina jin haushin kun tsere min ne ba. Ni wanda ina samu in gutsure wani abu biyu. Mu yanke mai amin ɗin. Cewa aka ce amin ɗin liman ake bi da amin ɗin mala'iku, kuma mu ba amin ɗin ku ake bi ba. Amin ɗin ku ne in yi shiga tsakanin amin ɗin liman da mala'iku shi ne ake ce Allah ya karɓa. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Amma ba amin ɗin ku ba. Duk yadda zan yi, ko da in dai zan kai wala dhalli, to ku riga kun gama shiryawa. I ka gama jan, amma sai ka zo. Yaro sai ka zo. Ina sakin na ɗona, ina sakin, ina cire ainihin ƙafata daga menene total ɗin nan, a ina kafin komai kun riga ne. Ina ɗaga harshe na daga wuta, habba. Kun riga kun ba zama sai na zo. To ba amin ni ne nake bin ku amin ɗin. Ba ku ke bina ba. Na kuma yi muku maganar nan tafi a ƙirga. Sai dai ba za a daidai muku ba, sai dai wata rana ki da zan yi muku wajen canje-canjen nan, wata rana sai na gaji. Mun kabbar sallanci, assalamu alaikum. Wannan abin da kuka yi bai yi ba. Assalamu alaikum zan sallame. Saboda a kullum yawanci sai kafin in yi sujada duk kun durƙusa. Ko? Duk kun durƙusa. Ko kuma motsa ku sun durƙusa. Wanda ku kafin yin sujada ba ku fara Allahu Akbar ɗinku, daga ina na ce za ku faro shi? Daga tsaye. Amma yanzu fa daga a turkushe kuke fara shi. Alhamdulillah, kuna bin sauti. Sauti kan ba ku farawa har sai na yanke duk ma yadda na yi masa. Sai na yanke. Amma da na yanke kuna auna wasu kabarbari da inda bayan na yanke daga kabbara zan yi jinkiri ban fita da gudu ba, to ko riga da wasu. Kai na bai je ƙasa ba. Ba wai zafin ake, in zafin ake nema sai ce na daina limanci. Don Allah ku samu mai muku limanci. Ni kam ba zan iya muku limanci ba. Don da yanzu na ce zan canza wa kaina training ɗin da zan dinga yin irin wannan, sai na saka zan iya yi, zan wahalar da kaina na fusatattuka. Amma in na wahalar da kaina zan zama daidai da ku. Amma ba zan batun da ba shari'a ba ce ba. Ya kamata kuna da tasbihi da kuke. Tasbihin nan ku samu cikan shi. Na riga ku shiga, zan fi ku yi da yawa. To lokacin da na tafi, ainihin ni zan tafi sujada, ko sai ku biya inda na tsere muku din. Amma ku je, ku je ku tafi ku durƙusa kuna jira na in ce Allahu Akbar. To ba na ƙarasawa sujada da Allahu Akbar, na gama ta daga tsaye. To ku ko Allahu Akbar ɗin fa ina take ƙarewa? Cikin sujada. Tunda inda ka ɗauko ta, in dai daga tsaye ka ɗauko ta, ba ka iya kai ta janta, kai ta mata wayo haka kai ta sujada daidai da sujada. Sai dai a hanya za ta ƙare. Na yadda in ka ɗauko ta ka da tsaye wajen inda za a ce ka durƙusa in ba da gwiwa kake zuwa ba.
Kuma inda gwiwa ma ka je, lokacin da gwiwan kake zuwa ƙasa ta gama ta, sai dai goshi ya ƙarasa ƙasa. Ta wannan zai har fa da ta janyo ba kuna yanke kabbar bari saboda sujada. Allahu akbar ɗinka ta shiga cikin sujada. Kun kwammace da ku yi jinkiri ku yi ta daga tsaye, kun kwammace ku yanke ta. Allah baki gaje ƙasa sai ƙale akbar. Wanda ko Allahu akbar hakka bi ka'ida, to daga tsaye zaka gama ta. Ruku'u ne kaɗai kila za ka je inda ga tsaye ka fara za ka iya kai shi a cikin ruku'u. Don ka ɗauko Allahu akbar daga tsaye za ka iya ƙarasawa cikin ruku'u da shi. To amma ni ai ina jin ba a tsakiya kuke yin sa. Kamar dama asusun ku ya kuke. Kuma na yi da ku, na haɗa ku da Allah, na haɗa ku da Allah, na haɗa ku da Allah, ku dinga duba liman. Shi ne koyi, ba mu yi sallah da liman da ku gaba da a'a, ku yi koyi da liman ɗin. Koyi da shi in yayi da yi. Ku sai ya yi ya gama da ku yi. Nakan koma nakan ba ku, nakan kawo muku abin da zai washe zuciyarku don ko da a yi walwala ma haka da sauransu. Ce ko duka ake koya maka sai ya gama da kai. Har dunkule yatsu sai ya nuna maka yadda za a dunkule yatsu. Sai ka lankwasa su sau uku za a ce ma kaga. Ɗan ku ba haka ba za a biyo ka da kwala. Ka lankwashe wa'innan sanda su zama haka. Sannan wannan na uku ka sa shi a nan. Ko ka sa shi a nan. To masha Allah. Sannan ya nuna maka ga yadda zai tafi. Zai fi zafi, zai fi ciwo, kina tafiya, yana tafiya, ya juye ya iso a hatsari. Zama ka ƙi ma kallon shi. Dole ka kalle shi. Ko da ka daɗe ballanta na karatunmu daban littafin daban. To ina ga sai dai dinga sallamewa ko. To yanzu abin da kuka ga mu sake ta to. Mu sake, sai dai kada duniya kuma ta yi mana sharri, wani masallaci ne ana sallah ana sake. Suna cikin yin suka yi kuskure sai su sake. To ana haka wasu na suna ƙoƙari, wasu suna cewa a'a musu. To wani sai zai zama sai ku gaya min hujjar in ana sallah da ya sake. Kaga za mu abin nan idan baka iya sallah baka bari wani yayi. To in na bari aka ci gaba da irin waccan tawan za a ci gaba da yi. Kuma ga yadda aka ce mu yi. Kad mutum ya daina son ya fi gujewa kowa, sannan kuma ba a maganar ɗan kurma, yan kurma, yan kurame. To kuma yan kurame ba ruwan su, su na gudun kada ku zama sakaina. La ilaha ula wa la ilaha ula. Ko ba abin da ya dame ku, ku ci kanku, ku kuke kabbara. Har da zai dame ku da gyara ku ci kanku, ni ban yi ba. Ballantana a ce na yi kaza. Su ba sa kabbara. To saboda kar na fata wannan ya fita, sai dai na goya buƙata ta a kai. Nan. To, na goya buƙata ta a kai. Yanzu za a shiga, an ce dama wannan kusan ci gaba ne aka yi. Falamma eh haka yake. Falamma fasala Talutu bil junudi. Lokacin da Talutu ya ware da runduna, tunda in za a tafi sai an ware jama'a, an yi ta yin kamfin iri-iri. To wanda aka horar da su aka zaɓa ɗin nan, to kaga suna waje kafin a yi sallama da su su wuce, sun shirya, sun shirya, sun shirya, sun shirya. Sigar wannan shirya su suka san irin shirin da suke shiryawa. Min baitil muqaddas. An gaya mana daga inda suka tashi, ba ma kai tambaya daga ina harkan take, to daga baitul muqaddas. Yaushe ne ake can baitul muqaddas ko wani makeken ƙasa ne. Akwai garuruwa a ciki daban-daban. Isa jiya ne ko shi ya ce Ariha ko Aka ce Ariha gari ne, amma yankin Filistin ne. Wa kana alwaqtu harran shadidan. Cikin iko Allah aka yi sa irin sa'an lokacin rana ce mai tsanani. Kai kuma ka san rana, kuma ka san abin da rana ke haifarwa, kishi. Wa tarbiyatu askariya, tarbiya ko ta mayaka ce. Ba wasa, idan aka ce za a fita to ba dariya. Babu yaro ne wannan, babu tsoho ne wannan. Bai ɗaya ne za a yi dukkan komai. Kai isa ko aiki za a yi in ba ku yi haka ba. Wato nan wani abu da yake samu, in kana zuwa wurin aiki, in kana zuwa wurin menene, kila zai maka fa'ida. Ta inda ba za a ci abinci ba sai yayin da aka ce. Ko wancan aikin da muka je, wani na ganin ina kwanciya kawai sai je cewa je karɓo abinci din raba jama'a. A raba jama'a, ni ne mugu na hana. Ni ne mugu na hana. In aka ce kakkace ko a ɓoye kakkace. Ana kallo duk gaba ɗaya. Shi ne taimakon Allah ke tare da mu. Aikin nan da muke muna faɗi, amma na san da baki ake faɗi, Allah ke yin sa. Gaskiya Allah ke yin sa. Amma irin halin mu duk masu magana, ai Allah ke Allah malam a baki yake faɗi, bai ta je zuci ba. Saboda haka nan taimakon nan na Allah bai sauka cikin mu sai lokacin da muke bin juna. Ka dubi fa annabi na cikin yaƙi, waɗannan na kan dutse suna saba wa Allah, fasa yaƙin gaba ɗaya. Mu dai Hausawa a yanzu alal haƙiƙa haka za mu ci gaba tafiya. In ma za mu samu sai dai kila ko nan gaba. Akwai masu gaskiya a cikin mu, in ka fara yi musu faɗa kafin ka je ko ina ya kwashe da kuka. Shi ko ba abin da dame shi, ka gama magana ka maganan banza. Ya share abin da ya tayi tafiyar da zashi. Da dole ana kallon ka. Sai dai don da Allah ya kawo inda rabo. In kai ne babban matsalar, Allah ta'ala zai cire ka cikin. To in ma ka fita da kanka ko kuma Allah karɓi ranka. Don abu ya miƙe. Saboda haka nan wannan ba zai yi a ci abinci ba. Don yanzu misalin ga kaddarawa, ai kaga yanzu abin da ake abin ɗinsa ɗan ruwan shayi. Inda wani yanzu zai zo da ƙaton kwandon shi, da ƙaton filas ɗinsa. Kaga ana tafsiri nan, ai kaga ana ga ya kyauta, wannan ya miƙa masa kofi ɗiga masa, in kaga dama tafi gida da shi ma, wannan ya miƙa masa kofi ya ɗiga masa, wannan na raba kofi shi yana ɗigawa. Ya tafsirin nan zai zama, Malam Musa? Hmm? Ai shi kenan sai ce to mu ma dai mun samu taɓuwar kaman yadda kowa ya haukace, mu ma mun haukace. Mun koma dabbobi. Muna karatun Qur'ani haka zaka zo kana ɗiga wani shayi? A'a, sai dai ka je ka yi abu majalisar ka. To haka ana tsakiyar aiki ba yadda za a yi wani mutum ya kawo. In misalin ke Allah ana iya cewa cin kuli-kuli, cin gyaɗa, wannan kaman goro yake. Tun da bai ɗaukan wani lokaci, bai yiwa mutum ya ɗauki kuli-kuli nashi ya sa guda ɗaya bakin sai ce sai ka bashi. In ma kai ce sai ya baka, sai da irin abokin wasan nan. Ce duk da haka ban tara shi ka bani rabi. Shi kenan ya ce ma alhamdulillah na ji daɗi, dan uwana ya bani kaza, sai dai haka duk sigar wasa ce wannan, amma ba cin abinci ne ba. Kamar kai ka zo ka ɗauko ce araba ina araba ina gutsura musu burodi a yi menene. Don tabbas a nan baka da wata sifa sai dai a ce maka mu, sai dai a yi maka Allah ya sa tabbas ba za a gyare ka ba. Tunda ka san abin da abinci ke haifarwa.
Wannan shine tarbiyya kuma rayuwa, kamar yadda malam ɗin ya faɗi, idan kamar kalmar sun ta rayuwa mai kyau ita ce rayuwa ta so. Da yake cewa ba a taɓa farin hula ba, babu mulki farin hula. Sarakunan nan da kuke kallo dukka sunansu kwamandoji, amin, emiya, amma fa shi san fassara. Ka zo ka kamin ka zauna mai rikici da kai, ka ce a je kai waɗa da shi. In ka gama shikenan. In masu bin sa sun bakka shikenan, ka zo mai namu daban dan ni da kai. Ni ma ba laifi za a taɓa. In ti ana aiki ba maganan sha, ba maganan cin abinci, hatta ruwa wannan malam. Gaskiyar magana, illa yar kwalba ce kawai da zaka je in kishi ka ga zai je da kai ka ciro yar kwalba nan ka zuƙa kamar makwarwa ɗaya kamar ita aljihu. Har yanzu ba mu fara aiki ba fa. Ba mu fara duk maganar da muke, ba mu fara aiki ba. Ran da za a yi aiki ɗaya, in dai har aikin ya aiki, kaga irin kusaran masara bai yankewa, roron wake bai yankewa, aiki ne gashi nan sarmada. In za a tashi sai dai a tashi tare. In an dawo a kama tare. La zulmar yau. Haka na za a taro yau na abu. In kuma za a bari mu tarkata mu bari. Wallahi don mun daina yin aiki, addinin musulunci zai zauna. Ba mu muka tare ba, abin da muka tare. To saboda haka nan dole ne da'a za a ba maganan wannan na magana, wannan na magana, wancan na magana, wannan na magana. Shi kiwa ke ba da umarni. Mutum ɗaya za a samu mun haƙura, mun sallama, mun bawa ne. To babu wani mutakabbiri da zai ce shi ba zai bi ba. In an yi aiki an gama, kai ma je ka sauka daga aikin yanzu. Ka sauka, ka sauka, ce shi kenan. Na dai ɗan ɗana, ɗan tsakanin awa kaza zuwa awa kaza na ɗana. A yanzu an da muku da mulkin ku. Training horon irin na askarai ne. Kuma wannan shine musulunci. Yace mutane ba mai tambaya, ba mai kaza, sai ki ce soja. To soja daidai ne. Ba za a bari kare da doki ibata ba. Malami ya tashi yi magana, yi magana ya gama, wani ya miƙe ce ƙarya ne, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. Yana da baku da wannan. Wa tarbiyatu askariya. Qala inna shi mai gidan gaba ɗaya ya ce inna Allah mubtalikum bi nahar. Allah Tabaraka wa ta'ala yana jarraba ku da wani rafi. Ga rana, ga kishi, ga makogoro na jin abin da ke ji. La yuzhira al-muti'u wal 'asi. Don a samu mai da'a da mai sabo. Wa huwa naharun, shi wannan rafin wanda ya zo a nassin aya nahar. Wanne rafi ne shi ya samu shiga cikin Qur'ani haka? Yace eh, naharu rafi ne yana nan bainal Urdun wa Falastin. Tsakanin Urdun, Jordan ɗin nan sarki kaza ainihin da Falastin, tsakanin nan yake rafi. Da kuma za su taso daga Falastin, za su tsallake wannan rafin, ga kishi, ga tafiya. Wanda za ka ga ka dubi dabba, in mafarauta sun fita farauta, in ya zo ga ɗan rafi kare ka ga ya faɗa ciki tukuna. Ya tafi sai ya juye wurga kansa a ciki, wurga kafarsa a ciki, ya yi wane ne a ciki, ya juye abin nan ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, sannan ya koma, ya koma wasa, sai an baro su a ciki karnukan daga wani za su fito ne su biyo ku da gudu. Faman shariba minhu, duk wanda ya sha daga rafin nan, min ma'ihi falaysa minni, ba ni ba shi, baya tare da ni. Allah wannan baya tare da ni, ya saba maka, na yi bara'a da shi kamar yadda kai maka yi bara'a da shi. Kan ku ɗauki cin abinci wani abu ne mai sauƙi, ruwan ma ɗa'a ita ce ɗa'an nan ita Allah ke kallo a tare da mu, zuciyarmu ta wannan ɗashi ke kallo, sai ba mu nasara. Amma ka ce za ka dinga yin yadda ka ga dama.
To Allah ya kiyaye. Falaysa minni. Ay man amin ataba'i, bai daga cikin mabiyana almuti'ina. Fa isyanuhu fi ma ba'da ashad. Ruwa ne aka ce kakkasha, sai ka je ka sha ruwa. Ƙarshe ka ce to kashe ne zai daga yanzu. Bai shigo baka dace fita yaƙi da kai ba. Tun da ya saba dokar da tun daga ruwa ya kasa bin dokar ruwa. Don kuma ce to ruwan ba za ma a sha ruwan ba. To ko an fita daga duk wanda yake da irin wannan, duk kuɗinsa inda ya ɗan gaddama ne, duk aikin ƙarfinsa inda ya ɗan gaddama ne, ya bari. Ba alheri tare da shi kwata-kwata. Sharri ne zai zo daga gare shi, amma alheri ba zai zo ba. Mu haƙura da ‘'ya'yan da ‘'yan talaka talakawan, in mun je sai mu rage mu yi abin da za mu iya yi. Wai ita ko ɗin nan baya ɓatawa. A nan nesa ne za su faɗi yanzu ba kai ne ba. Na nesa ne wannan mu ɗin bai ɓatawa. Ai Kabiru ma baya da shi ba. To duk sun tafi, ya tafi shi ma nasa haka. Wanda zuwa nan ma'aikata za su iya fita. Hamisu ya kake ji, kai kuma bacci kake. Ka gani, da gaske bacci ke. Ya gani. Ka dawo daga Zabarmari? Ko Neja kai ko Zamfara? Mata yaya kuna jin abin na fitar? Ba ta ba sa iya magana. Da dama sai ka je ka ce masa don Allah kuna ɗan ce wallahi ba ma ji malam. Komai na fita? To, baya kuma irin sarƙewa ɗin nan. Eh? Yankewa. Daidai yake. Duk koran nan na fita ce yanzu ma irin lasafi kan mu kenan, ina jin wani malami can yana karatu iya karfansa, amma kwata-kwata ba a jin komai. Sai yana kaca kwaca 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 kwaca. Wata rana na tashi nan masu abba suna ta gwaje-gwajen nan nasu aka saka daga nan na musu wani ce ku sake sa karatu na. Tun da wannan shirme kuke sami. Wannan lasafika sai ta tafi wannan ta kwaba haka ta dinga kwaba. Su kuma suna cewa yayi suna ta kallo sauti yayi sauti ya kai sauti ya kai yanzu ka je ka je wannan dai sauti ya kai. Ko da yake gaskiya ne sautin ake magana ko amun aji shi kenan wannan sauti ya kai ba magana aka san maganan ta fita. Ba za don sauti ya zo amma magana ba ta fita ba. Da bai kamata ku dinga min hila haka ba. Ni da haka ƙwallon ce to ku kashe sauti. Da akwai yadda zan yi muku idan na samu na ƴan gaba gaban nan na kwashe daga nan na cusa su haka na kwashe na nan na cusa su haka sun ce mata kuma zo kusa. In na miƙe tsaye za a ji tafsirin tsam. Can miƙe tsaye. In Allah da tafsiri zake ko ina. Wa man lam ya'lam me yake da suna falaysa minni. Wa man lam yata'amhu bi yadhuquhu wanda bai ɗanɗana shi ba fa innahu minni. Wannan yana tare da ni. Kullum mai ɗa a kasa da ko a ɓoye ko a to lalle kada a samu wanda ya saba. Illa man iktarafa gurfatan sai wanda ainihin me yake da ya kamfaci kamfaci biyadihi da hannunsa. Ai za ka iska za ka ga ainihin da kare jakan nan yana kayanta niki niki duk kishin ya ɗauko yar ƙaramar yar kwalba ko yar roba in ya zo a kawai mai da ya tafi sai ya sha 10. Mu ko cikin mu akwai mai shanye fiye wata ɗaya ƙara. Ina soja ha matan gari dai. Fiye wata ka shanye to in ka shanye fiye wata wani aiki za ka yi? Ko misali za ka dubi yadda ake training ɗin dabbobi za a ba su abinci a dinga tula musu abinci da suke so su yi ƙiba su yi nukuta nukuta an yanke abincin nan.
Ya nema ya kwana haka, ya ɗanɗana masa, ya tashi kwana haka. Daga nan jikin nan ya fara zamewa da kansa, ina tsotsewa, ina tsotsewa, sai ya zama kaman wani pole haka. Ko kuma a samu kaya mai kauri a ɗinka masa. Ai kaga ko a wajen misalin guri akan yi riga ƙasa. Ko wani abu da tsakuwa tsakuwa ke ciki da rigar da kwalba kwalba da menene haka nan za a famfasa su sai a yi rigar. A sawa wandonka ya dinga takawa da kyar da kyar, jikinka ko ina nauyi ne, kuma ka fita gudu haka. Kai ta yin tiki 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 tiki, kana cin azaba, ka yi gumi. Idan wannan gumin ya shiga ya fita ya fita, naman nan ya haɗe. To masha Allah, ran da ka cire wannan kayan za ka ji kaman ka tashi sama. Ɗan ƙaramin duka, ɗan ƙaramin sara da wuƙa ko me yake da suna, sai dai ka ce ka. Za ka ji shi amma ba zai kulla ka na kirki ba, sai dai ɗan kuncina. Amma misali ya kaga kabewa ko magirbi na saranta, fatanya ma ana sare kabewa da fatanya. To kaga nan ana buƙatar a samu irin wannan gurfa sai dai ɗiba. Ya yadda ka dubi wa ina sun yi imani da tsari kuma haka suke, wani bai sabawa. Suna ji na yi. Kurɓa haka zai kurɓa. Wani a wannan gonan kuma ya yi min karatu. Na kallon ba wannan zai zo ba, ba wancan ne ba, na manta ba da komai ne. Wani soja da aka zo da ya zo ce malam ga kunu, na ce to bani. Da yar kalamar roba sai na sha rabi. Da na sha rabi zai yi aji. Da wani abin nan kawai abin nan shi kawai guzuka yake wannan kunun ya je daji ya dawo da shi. Zuƙa. Ya mayar da shi cikin kayan shi. Ni ba san da bai na shanye rabi. Amma bai faɗa min ba, sarkin kunya bai gaya min kawai ba, ni ko na gano ɓannan da dai. Da haka ɗan kaɗan za ka zuƙa. Aiki ne za a yi. In ba sai ka shekara kana zuwa gona na ba abin da ka ƙaru da shi. To saboda kana wannan shine ƙa'idar tafiya, bin shugaban nan yadda ya tsara nan haka za a yi. Ko kana da wani tsari ba kai ne shugaban ba. Ranar da ana zuwa ana zuwa ran nan kawai sai aka ce yau kai ne shugaba. To duk tsarin da kai kana iya baje shi. Ka kawo naka wanda kake gani za a ci nasara, kuma ba wanda zai bi ce bi jiya ba haka aka yi wace jiya ai shugaban ba ni ne ba. Yau ko ni ne. Yadda nake ganin za a yi nasara haka za a yi. Saboda kana gurfa sai wanda ya ɗan kamfata biyadihi. Kaga kenan da a ce za mu haɗa shi da tafiya da kai da majamu'a ka fiyo mota ɗaya ne. Ai ruwan da kuke sha ba zai mai da kuɗin abinci ba. Ruwan da ake sha, mu muke shan ruwan gaba ɗaya, mu muka sayi ruwan mu da sauransu, amma da ƙididdiga za a yi ruwan da ake sha bai mai da kuɗin aiki. Za ka sha ruwa sama da na aikinka. Ka sa ɗaya a nan, ka sa ɗaya a nan, ka fasa ɗaya ka shanye, ka fasa guda ɗaya na huɗu ka zuba a jikinka. Sannan da na aiki. Bai awa ɗaya komai ya bushe, a sake kawo maka wasu guda huɗu haka. To mallam nawa za ka sha?
Misali yadda ake mai juma'a to ruwa kila inda na gane wajen sabon idan mutum yana da ruwan shi ana sake aiki kamar yana samun sha.
Sai kana iya zuƙa. Ya zuƙa fa amma ba ka sha ba. Kana iya zuƙa. Ka ji maƙogwaron ka ka kasa magana. Kana iya zuƙa. Gurfatan biyadi. Shi ne mahallin shahi. Kaga da Allah zai sa a ce me yake da suna ka je ka yaka a gonan babanku. Ina ka koyi kowa na cin abinci kai ba ka sha kai an kawo biyo wata kowa ya ɗebi huɗu, wannan ya ɗebi kaza ya goya yana tafiya yana sha, kai ko ka ɗauki guda ɗaya ya agaje wannan ya sa. Sai dai bai da wani usulubin da za ka zuƙa ka mayar da shi. Sai dai nan gaba mu yi ɗinkin da za a dinga sa kwalban a ciki, roban.
Wanda za ka buɗe ka zuƙa ka mayar ka ɗaure ka sa shi aljihunka. Ka ci gaba da aiki. A je gida a gani da kai da yayyanka da wane ne da ƙannen baba irin gandun nan a ga kana aiki baka ce wa kowa komai ba. Da kansu za su kallo su ce kai wannan yaro fa kaza kaza, kai me isa ne baka dan hutawa, kai me isa? Ce to ai ba hutu muka zo ba. Ba hutu muka zo ba, aiki muka zo yi. Daga nan na huta daga ɓatanci wajen mahaifinka in suna ɓata mu da dangi an kai shi wurin wasu mutane ya koyo rashin kunya, babanka ne zai miƙe je ƙarya ne yana da kunya. Me ya kai daɗin a zage ka babanka ya tashi kare, ko da yake dai akwai mai karewa ba gaskiya kuma. Sai da ce yan uwa. Kowa ya gaji kai ku tafiya kake ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Kowa ya tsaya inuwa, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Ba shi kenan. Dattijo nan ya gama mamai da ma da gidan, sai dai kada ka yi saboda a baka gida, ka yi saboda Allah. Yarda Allah kake nema da wannan aikin nan kuma yardar mahaifinka. Tunda mutum in ya nemi mahaifinsa yarda da shi ai bai yi zunubi ba. Ya daɗaɗa masa inda zai ce kai an yi aihuwa nan. Saboda kana kaɗan kan faɗa kaɗan shi ne, amma ba a cire abu ba ka zo ka raba mutane. Biya da faktafa biha. Wannan gurfa ɗaya ta wadace shi, walam yazid alaiha. Fa innahu minni. Rundunan nan da ta zo gaba ɗaya fa sharibu minhu. Da zuwa ka ai ruwa ne, ai ruwa ne, kowa ya ɗiba ya sha. Ai in ka lura ko lokacin da aka ce a haɗu a rijiya kaza, za a je rijiya kaza, kada wanda ya taɓa ruwa a zamanin annabi ne shi wannan. Saba wanda suka fara zuwa suka je ku suka ɓaɓɓare ruwan suka menene suka yaya kun taɓa wannan wurin suka yi sun taɓa yi zazzage su aka tattake su. Tafka sosai. Eh ku ɗauka ja da haka za a je ainihin tun ana shewa za a yi shiru, tun ana Allah haka za a yi shiru. To sharibu minhu. Lamma wafauhu bi kasara illa qalilan minhu. Masu ɗa'an sai ‘yan kaɗan. Faƙatasaru alal gurfa suka tsaya a kan sha guda ɗaya. A maganan ba har dai wancan maganan ba wani wuri da za mu je mu same ta, a nan ne wurin zai shiga maganan a ci abinci ba tare da sanin shugaba ba ko a kawo abin nan ba shugaba bai gan shi ba. A duba inda annabi ya dawo daga yaƙi aka taho shikenan sai aka ga an gama yaƙi, aiko akwai yunwa. Suka yi maza suka yayyanka jakunansu. Aka fara dafawa, tukwane sun fara juyawa da nama. Ya rage mai yake da suna mai gasawa ya dinga gutsurowa ya nuna. Sai ga annabi cewa ya ce ku yanka. Ai mun gani kana daga baya baya, muna so kafin ka zo an gama abinci, sai dai su sun san annabi daga baya yake ci, ba su yi ƙarya. Mutane suna cikin yunwa, ana cikin buƙata, shine yasa muka yanka muka yi kaza. Ya ce to duk ku kifar da shi a ƙasa. Na son gwada muku wannan gwadon lokacin da wani ya zo isa aka ɗeba abinci aka ba kun ci, kowa ya sauke shi ƙasa ya tattake shi. Ba za a ci burodin. Ɗan jus da aka ba shi zazzage shi. Ba jama'a. Akwai za a je wani lokaci, to yanzu lokaci mun gama iya wahala, to yanzu a je a zauna kowa mai abinci, ka ci wanda hukuma ta kawo maka, ka ci wanda yake da abinci zai raba, shi ma yanzu lokaci ya zo ya raba, wanda yake da kaza, duk abu da za ku yanzu an sake ku, sai dai ba gaba ɗaya saki ba. Abinci za ka iya ba wani, za ka yi menene da wani, za ka iya fita daga gidanku ka je wancan gidan ka je ka yi abun nan, amma ogonku na wuri ɗaya na tattara ku. Wanda zai fita shi kuma oga dole shi oga ne ba zai ci gaba da wasa da yawa ba, ya fita daga gidansa ya tafi wani wuri. In ma zai tafi wani wuri sai ya ce ya tara 'ya'yan gidansa, to zan fita anguwa zan je wurin abokaina, ku zauna nan ku.
Nan za a kori yadda ake abin da ku zauna nan ne zan je an ku a'a mu suka sun riga ka wannan na so je tsalle tsalle, wancan na so je tsalle, ce to maza maza in ka je ka gama ka dawo nan. Kar kai bacci a wurin sai a zan ɗebo ta fasa, je ka ɗebo ta fasa, maza ka ɗebo ka dawo nan. Za a neme mu ba za a daɗe ba.
Kamar irin wannan biredi da ake sa shi a cikin jaka haka, in an ɗan siya a gutsura kuma juma'a sai a rarraba.
Shi laifi ne. Shi ake magana. Sai an gama tukuna yayin da ake aiki, in dai ana aiki ba dama raba wuri. Amma an tashi a aiki, yasa da ce maka na yi yaren yayi nisa na ce misalin ga abincin masallaci an kawo. Ga ruwan masallaci, ga ruwan wane ne. Wani ko an kawo ina duka yana da abincinsa da wannan duka. Yanzu an ba da dama. Marasa shi, marasa shi ga namu. Ko ya zo ya ce wanda ina da nashi dan abincinsa ne ba zan ci wannan ba zan ci wancan, je ka ci abinka. Ba ma ba za a hana ba. Ba za a ce kawo shi mu raba ba. Akwai inda za a ce kawo shi mu raba amma ba irin wannan ba. Saboda kana ba da amma lokacin da aka ba da dama a ci abinci to lokacin nan kana iya yin komai. Ka zo da burodi ka kama neman lada ka raba wa jama'a, ka zo da cincin ɗinka ka raba, ka zo da ɗan naman ka yanka kaza kaza ka zo ka raba wa tim ɗinka. Ka zo da mai duk ka zo ka yi abin ka lokacin na riga an saki doka. Amma ba ana take aiki ba. A rawa ko illa qalila minhum. Ruwiya annahum kafathu ani li shurbihim. Akwai ruwiya menene abin nan ko Unzur Durrul Mansur. An ruwaito kaga bisigatit tamridi. Kaga ba wanda ya ruwaito din. Sigan akwai dan jinya jinya a ciki. Cewar an ruwaito annahum kafathum li shurbihim. Wannan tafin ya ishe su wa dawabihim da dabbobinsu. Inda ka kurɓan nan kai haka kila to kai gurfa dokin ka ma sai ka ɗebo ya ɗan lasa ya ishe shi. Wa kanu sun kasance salasu mi'atin wa bid'ata ashara. Su masu tsayawa a makwara sauran tukar ba yi maganar su ba. Amma mutane a ciki 100 tunda mai aiki mai wanda ibi doka su ne mutane a ciki, sauran kawai wata tuka ce. Su wajen 310. Falamma jawazahu huwa, lokacin da shi dai ɗalutan nan ya tsallake wannan rafin, wallazina amanu ma'ahu, da masu imani tare da shi, wahumul ladzina qatasaru alal gurfa, su ne wanda suka taƙaita akan wannan tafin ainihin allati iktarafaha kullu wahidin minhum ainihin kama taqaddama. Qalu, sai suka ce da nan dai an ja allama amanu ma allazina sharibu, wanda suka sha ruwan, wanda ba su bi dokan shugabansu ba. Ayil usatu la taqata lana al-yau. Tun da suka sha ruwan Allah kashe zuciyarsu. Walamma zagu azaga Allahu qulubahum. Lokacin da suke da taurin kai su ba za su bi shugabansu ba, shi kenan kuwa daga nan Allah ya kore su daga cikin jama'a. Tun da bai Allah ya sa musu tsoro ba inda za a iya zuwa da su. Suka ce la taqata lana yau, yau ba mu da iko bi Jaluta, ba za mu iya faɗa da Jalutu ba, shine shugaban yaƙin can. Wa junudihi ay bi qitalihi wa jabru, suka tsorata. Wala mai jawisuhu, ba su ƙetare rafin ba, daga kan rafin suka mai da shi iyaka suka fara dawowa. Qala allazina yadhunnuna annahum mulaqullah, wa'innan ɗin nan allazina yazunnuna, wanda suka tabbatar da za su sadu da Allah, tunda wannan ba zato ba ne ba, wa'inda suka yaƙinin ainihin saduwa da Allah bil ba'si, wa hum allazina jawazuhu, su ne wanda suka ƙetaro, shine suke faɗi kam min fi'atin qalila, Ai an yi jama'a da yawa. Kam kathir khabariya ne bi ma'ana kathiru min fi'atin, daga jama'a qalila yar kaɗan, galabat fi'atan kathira. Faɗa a hannun Allah yake bi idhnillah. Magana? A'a. Bi iradatihi. Wallahu ma'as sabirin. Taimakon Allah na tare da masu haƙuri. Ainihin Allah na tare da masu haƙuri bil auni wan nasar. Yana taimakon su tarayyan kenan, yana ba su nasara. Na.
Ko da yaron cikin mai jama'a, ko da ƙaramin yaro ya saba a doka ko kuma abin da shi ne Allah ya ce taimakon sa ko.
Eh, a wannan ƙarami kaga ai shi galiba da ma bai balaga ba. Amma balagagu sai ka yi iyakacin iyaka, an suka fi ƙarfin ka an ci ka da yaƙi. Tunda aka ga shugaban maharba can bai sako ba. Amma ko kaga da ana hawa shi aka fara kashewa. Za a mutu, sai dai an ji lahira za a bambance. Suna nan inda aikin da suka aikata sai da ya taɓa manzon Allah. Sai da ya taɓa manzon Allah. Yasa duk abun da ke zaka a raba. Kada ka yi zaton idan ka raba baka bi jama'a ba kanka ka cuta, ya wuce ka cuci kanka, har jama'a ka cuce su. Sun da fitan Allah daga cikin jama'a ko haɗari ne. Kuma kai ne dalilin da isa Allah ya fita daga cikin ku. Kuma sannan ba ku iya tsayawa ku kai maganin mutanen ku. Yau da za ku iya tsayawa ku yi maganin su, to taimakon ba zai dawo ina nan. To amma ba ku iya ba. Dole in aka samu wanda suka saba, aka samu suka yi maganin su, an wanke fushin Allah. Amru bil ma'ruf nahyu anil munkar. Har dai ba za ku yi amru bil ma'ruf ba, ba za ku yi nahyu anil munkar ba, to Allah zai cire taimakon ka tsakani. Allah ya bar ku da mutanen banza. Na kirkin da kuke zato a cikin koyi na kirki ne, su za su tsaya su yi ta kunuti, su yi ta kunuti, Allah bai karɓa. Na'am.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Ci gaba aya ta 250, walamma barazu li Jaluta, lokacin da suka fito yin faɗa da Jaluta wa junudihi, aka zo martaban an zo an fara mubaraza, an haɗu kafin dama da daman yaƙi, kafin a fara za a nuna gwanaye. Daga nan imma inda gwanaye suka fi yawa su tsinka wa'yancan, su sa musu tsoro, wanda kuke tunƙaho da shi ya fito an lashe shi, an fashe da dariya, ina wani ba ku da maza ne a cikin ku haka ko ka tattaro tsofaffi da 'yan mata kuka zo faɗa da dinga shegantaka tukuna. Kai da wuya a lokacin nan a bari a yi haka, to ƙarshen ta a nan za a hausu ne. To lokacin da aka fito aka yanta can su ɓangaren Jalutu sun yanka, Ɗalutu shi ma an yanta. Mala'iku na nan Na sauka. Zaharu lil qitali kenan. Wa tasafu. Irin wannan sahun ake so a dinga yi a sallah. Ran juma'a ba mun karanta wani wuri ba, ku dinga sahu irin sahun masu yaƙi. Ko? Ina yan tsirari ne da muke zama da ku muna ɗan tsintuwa ana tawa da shi. Sahun da ake irin sahun yaƙi ne. Kana ji dan nan Malam Bello yana cewa ai irin wannan abun malam in a can ne kai irin wannan sokoto to sanda za ka ji ne ras kana iya karyewa. Kuma ba abin da ya dami kwashi ɗinku. In ma ka gyara da wuri ba za ka tsaya ragajeje inda kake so ba, dole ka shigo da nishaɗi. Yi kaza yaushe ma ana magana ka ga wai ma muna gyara wa wani. Tukuna waye na ɗaka. Amanan gyara saho da komai na hannun liman. Sai ko wanda ya damƙawa. Kuma da dama ma za ka ga in ana duba irin wancan saho da sanda ake dubawa. Ba ana cewa gyara ce shi nan ma yayi. Sai ka je mata kenan. Ki fito ki a'a nan ma yayi. Ka ƙyale ta, ka ƙyale ta, ba komai. To ya za ka yi da su? Ta rugo da gudu daga can ta falla da gudu ta cusa hancinta cikin matan. Haba, ki fito daga wurin nan. Ta inda in ta fito shine wata ba za ta sake ruguwa da gudu ta shiga ciki ba. Wacce ta shiga ma an fito da ita. Wata ba za ta sake zuwa ta shigo ciki ba. A'a, sai gungun su sadu suna ta kai haƙuri ka ƙyale ta, ka ƙyale ta ba komai. Nan ɗin ma yayi ɗan zauna nan, ɗan raɓa. Sai wannan ta jinginu da wannan, wannan ta jinginu da wannan, shikenan. Wai dole ka tauka ba su haka. An kuma haka ba a ji ku tare. Tun da a lokacin nan in ba magana ka kwana wasu mai zafi ba, ba za su yi su. Na ce ne sai an gyara. Ke kuma duk juyin da za a yi ba za ki zauna nan wurin ba. Fita kawai. Shikenan. Me ya na ja? Ka koma abi saho saho saho. Da an ce fa assalamu alaikum ba ruwan kowa da kowa. Ɗan lokaci ne wannan sahun da za a gyara. Inda aka tsaye da kai ka tsaya ba waige-waige, ba soshe-soshe, don yanzu muna gaban Allah. Ba kai ƙaramar murya, ƙaramar wane ne da wannan, ba kai raɗa, ba kai wane ne, ka tsaya kawai nan inda kake. Har a zo a duba tsayuwanka yayi. Idan an ce kuma wannan gyara ba da kai ake ba can, kai kila tsayuwanka ta yi, shikenan a gyara wanda za a gyarawa, shigo da kafaɗarka, ka shigo da ita sosai, miƙe sosai ka tsaya, ka tsaya. Abi. Ai ta ka ke cewa ba a son zuwa da yara cikin masallaci. Kwata-kwata ba za a zo da yaro wanda bai yi hankali ba, wanda sai wanda ya hankali in an zare masa ido zai gani. In an ce masa kaza zai bi, su ne wanda za a zo da shi ba wanda bai mallaki hankalinsa ba. Saboda kana an gama bin saho saho ko ina ya abin nan, to lokacin nan ne zaharu lil qitali wa tasafu. Lokacin nan la'alla shugaban su ne gabaki ɗaya ko wane ne yake rabbana afrigh alaina sabra. Ai kaga annabi makan yi irin du'a'i a manasabobin nan daban-daban. Ya Allah mai tafiyar da gizagizai, ya Allah mai saukar da alƙur'ani, ya Allah mai kaza, roƙonka muke yi ainihin ka fasa su, ka taimake mu kansu. Dakarun Allah na amin har zuci. Ba sai an yi ba wani dogon kunuti ake ba, ana yin ma an yi dogon kunuti ba sosai ba, a wani wurin akan yi dogon kunuti. Za ka ji irin su Arsala, irin su wane ne, lokacin da aka yi musu irin wani taron duniya da aka yi musu, shine ya roƙi Allah ya faɗi. Ya faɗi, ya yi sujada, ya yi kuka, ya yi kuka, ya zubar da majina.
Ya miƙe yi Allahu Akbar, da ya tashi bai tsaya ko ina ba sai da ya ƙwaro da shugabansu. Daga naka ce kai abun zai yiwu, abun zai yiwu. To saboda haka kullum ana neman tarbiyya. To masu ƴar ƙaramar magana. Sau da kana haka qalu rabbana afrigh alaina sabra. Ya Allah ka zazzago mana haƙuri. Ba to haƙurin zubo shi za ka yi ba, ka ba mu ka zazzago mana, ka kwararo mana da haƙurin nan. Ifragi kamar ka buɗe buhu. Shine ka san koyar da shi, kana da ɗan ƙarfi ka ɗaga jirgin sama kai kacal abin ciki zube duka. Don Allah ka tashi haƙuri, zazzago mana haƙurin nan akan mu. Wa sabbit aqdamana, ka tsayar da ƙafafuwanmu, maganan mu taka ba ta taso ba. Bi taqawiyati qulubina, ta hanyar tabbatar mana da zukatanmu alal jihadi. Wansurna alal qawmil kafirin. Ai mana du'a kenan. Ai na ya fara rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Ai ya wadatar wannan du'a'i. Duk abin da ake faɗi wa Allah an faɗa masa cikin nan. Ba abin da ya rage yanzu tun da an gama tanadi, yanzu abin da ya rage sai aiki. Daga nan an koma daga ba a duba sakamakon aikin me ya faru. Nawa suka mutu, nawa suka sha, ciki aka yi ko baya aka yi. Nan ne lokacin za a duba, amma an gama wannan, an gama dukkan komai, aka zo kan du'a'i. Ba za a fara du'a'i tun ba a je komai ba.
Wasu misali a lokacin da mutum ya sauka wata ya gano wakili na kallon idon shi zai iya yi wannan addu'a. A lokacin da aka sauka a mota sai ga wakili ya kallon idon mutum gashi ya yi daga
Kai kai ba su haɗuwa fa da wake gaba da. Kaga ne ko inda ɗan dama dama yake to zai iya yiwa Afirka yana sabara ya fai. Tun da menene roƙa Allah ka ba mu haƙuri kan waken nan. Wannan waken na akwai ran da aka je na ga waken na ya haɗu lokacin wannan shekarar muna kai take na daina kallon waken na ta kallon takin da muke sawa. Har muka fito ban kalli inda waken nan yake ba. Malam bai da ƙarshe. Na zo abi guda ɗaiɗai kuma na tabbata in Allah da duk wani inda za a shiga ciki da ni za a shiga. Na daina kallon wace Allah kai mu ranar waken kawai. Irin wannan bai barin ka kai bici. To saboda ka ga du'a'in inda ka tsaya ba dogon du'a'i ne ba, kai awa ɗaya kana du'a'i. To duk me kake faɗi in Allah ya karɓi wannan ka samu duniya da lahira. Ka samu duniya. In an yi du'a biyo shi da aiki, ina aiki jama'a? Ina aiki? Aiki tukuna. Fa hasamuhum. Take an gama komai. Musulman su Taluta suka fasa su kuwa. Kassaruhum bi idinillahi. Wa qatala Dawudu Jaluta. Dawudu ya kashe Jalut. Ainihin Dawudu sai ce annabi mashhurin annabin nan mayaƙi ne. Me yake da suna Ibnu Isha ala wazani Kisra wa kana fi askar Talut. Kaga ko a nan yana daga cikin manya-manyan kwamandoji. Jaluta shine annan kana jabbara wato azim shirgege ne. Ga shi shirgege girmansa ya ruɗe shi da jama'an da suke ganin yar suka ruɗe shi da makamansa suka ruɗe shi. Kabiral jismi jiddan. Wa atahu Allahul mulka. Nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Dawudu mulki ala bani Isra'ila. Wal hikimata. Wannan bayan dogon tarihi an gama maganar yaƙi an dawo an zauna shi kenan, tafiya ta tafiya, tafiya ta tafiya, sai gashi an aiko shi, sai gashi shi annabi ne sarki. Kuma kullum kamar yadda malam yi magana a baya sa, shugabanci ya fi tafiya idan aka damƙa shi a hannun shugaban addini. Shugaban addini shi zai zamo shugaban duniya.
Amma idan lokacin da aka raba shugaban duniya daban, shugaban addini daban, tun lokacin abubuwa suka fara sakwarkwacewa har ta kai suka kwance gaba ɗaya. Amma abu na miƙewa, in dai ana son ya miƙe ya zama lokacin, to dole shugaban addini shine shugaban duniya. Shugaban duniya shi zai zama shugaban addini. Illa in aiki yayi yawa ya gaga, to dole ya ɗan rarraba mutane. Amma in kana shugaban addini, kana shugaban duniya, ba ka da ƙarfi, sai ka yi nadama. Ba gani ba Annabi Zakariya, khiftul mawaliya min wara'i. Nan idin ga roƙon Allah ya bashi da, Allah ya bashi da, Allah ya bashi da, saboda mutane yadda kake zaune da su sai sun gwada maka su mutane ne duk inda kai da su. Illa man rahimahullah, amma qalilan ma hum. Ka dubi Annabi Sulaimanu, mayaƙin ne bi ma'anar kalima, wanda ya mallaki har aljanu. Ba aljanu ba na kirki, har shaiɗanu na banza ya kakkama ya ɗaɗɗaure. Idan ya sa ku koyi abu bakwai bakwai dinga ko ɗanɗana masu azaba. Ɗanɗana musu azaba da bulalu na wuta, shi ya san yadda ya so. To saboda haka, amma a haka ba yana neman sojoji ba. Sai da inemi ya roƙi Allah, yi alƙawali ishe in Allah da wannan daren sai ya tara da mace kaza, kuma duk ta ciki a haifar masa ɗa namiji. Kaga ya samu kwamandoji, ba mai cin amanarsa. Wuri kaza ɗan shi ne, wuri kaza ɗan shi ne, wuri kaza ma ɗan shi ne, kaza ma ɗan shi yake riƙe da shi. Shi ko ‘ya'yan nan aiki suke tsakaninsu da Allah. Ba su son su tara kuɗi ba su yi wa duniya, a'a, burinsu da'awan nan ta babansu ta ci nasara. Shi ne suka taso a gaba. Ba ya za a yi su yi kuɗi, shi ma baban bai gwada musu ba, idan na mutu to wannan wurin in an biya duk abun da za a yi a ƙasashe 10, kashi ɗaya a ba iyalaina. Sauran kashi kaza a yi kaza da shi, ko a ce an kasa shi kashi uku, kashi ɗaya a kai wa iyalaina. Wancan kaza ɗaya bisa kaza ɗin kaza sai kuma a bawa kaza, kaza a bawa kaza, kaza a bawa kaza, kaza kuma a je a ci gaba da sarrafawa. Duk abun da aka samu haka za a yi musu a shekara. Shi bai ajiye a kansa ba. In kuma za ku je ku nemi na ku nema. Umar ta ce ma ɗansa ba zai ƙara yi ba, ni dai na yi amma ɗana ba ya aiki. Kada ji labari wani ku ya nemi mulki. In abun arziki ne wanda na ya ishe mu. In abun tsiya ne ku zo mu raba. Mu raba kowa ibi inda zai ɗiba. Na riga na ja muku. Amma wani ya sake ban yadda ba. Ka duba ko sau nawa ana neman ɗan shi. Taruwa ma aka ce duk bala'in yaƙi da ake da juna kai ne Ummul khaba'is. Ya ne da zama Ummul khaba'is? To ka ƙyadda a ɗora ka. Kai ne kaɗai za ka hau mulkin nan ba mai ja. Don kowa ya ga kai ne kake kai, kowa zai bi. Ka ƙi ce a'a. Zan dai ba ku shawara amma mulki ba zan yi ba. Mulki kan ba zan yi ba. Mun ɗanɗana abin da muka ɗanɗana yayin da baba kenan. Amma yanzu ya ce kan mu shiga, kuma ba za mu shiga ba. Kaga Allah ake nufi da lamarin. Ba magana in na mutu a kawo 10% ko a ba da rabin kaza ko a ba da kaza. Almalu malullahi. Almadarisu madarisullahi wa madarisu rasulillahi. Almustashfa mustashfar rasulullah. So da kana babu kayan wani a ciki. Wannan an riga an mallaka wa Allah kayansa ne, kai ka je ka nemi abin da za ka ci. Ko ka tsaya nan ka shiru ka mutu. Ko ka je ka sai kwanon ka tafi ka je ka yi bara in bara kake sha'awa. To amma ba tare da an yaddan maka ba, ban don ba ya fi maka je ka yi wannan baran ba. Saboda kana haka. Haka Annabi Sulaiman ya nemi inda Allah ya bashi maza ce kitika kitika. Yadda zai ce wane kaza Sulaiman.
Shi da wuri wani kaza Sulaimanu shi ne a wuri kaza, wani kaza shi ne ‘yan sama, wani kaza su ne ‘yan ƙasa, shugaban ‘yan ƙasa, wani kaza su ne ‘yan leƙo asiri, wani kaza shi ne duk ko ina ka duba ce ‘ya'yansa yake so ya ba don a daina cin amanarsa. Cin amana ta yawa. To zamanin annabi ana cin amana. Yaushe ne ba za ci amana ba? Ai kai ma in ma ka faɗi ka ce ba za a ci ba a ci amana ce sai ka je an ɗan yi ɗan kaɗan ce ko kafin Allah ya tuna shi. Dan haka nan Allah ya ba shi sakamakon ikhlasi. Sannan wani abu a nan ya kamata kuna ƙara fahimtar nan taku. Duk mutumin da yake don Allah, Allah sai ya taimake shi. Ya ka lura yan wayo, wallahi dai junin ka wayo wayo zagaye zagaye, ina tabbatar ma haka za ka kare a duniya nan da zagaye zagaye. Sakin jiki tun da aka ce maka mutum ya fito an yi mubaraza da shi ya kashe shugaban wa'ancan, ai ka san ba ƙaramin faɗa yi ba. Ya ba da rayuwarsa ga Allah, ya rufe ido. Aka dinga aran gama da wancan annan ga yaransa shi ko sai illa masha Allah, tunda ko labarinsa ba wani labari mai ƙarfi a cikin rundunar shi kaza ne, ina da yara kaza, ga training ɗinsa, ga menene ɗinsa, duk da dai da ji an san namiji ne. Amma da aka yi aran gama ya baro adana a ƙasa. Ba labari a lokacin mai aka bashi, ba labari, shi ya yi don Allah ne. Ba kana aiki kana duba mai zan samu. Ai mu je mu zauna mu yi aiki mu sha wahala, lokacin da aka tashi za a yi abin nan za a sayo kaza, ba za a ba mu mu je mu sayo ba. Kuma in za a sayar kaza ba za a ba mu mu sayar ba, mu ma mu samu namu. Ya ba a yi zaton za ka yi haka ba. Kashe kai taɓaɓɓe ne ba a sani ba. Duk abu da aka ce an yi an yi wa Allah a shi kenan kawai. Sai dai abu da ya shiga wajen Allah, ya shiga wajen Allah shi kenan, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ka karɓa. Za mu je can mu haɗu da shi a lahira. Amma ba za ka zauna kana yi kana kallon me za a samu ba, kana kallon waye zai sayo a bashi, kai ma baka ka sayo, waye yake sayarwa a baka, kai ma ka je ka sayar. Inna fi dhalika la shay'un yuradu. Kuma sarahatan haka Allah da Allah ya duba ya saka masa, ba Taluta ne ya saka masa ba ko? Ba Taluta ne ya saka masa, to tun da yake haka nan ya aure masa da yarsa. A ya yi masa kaza, yanzu ya bashi shugaban tsaro na kaza, a'a ya bashi o isami ne haka ya samu mukaminsa. Allah ne ya tsaya masa kawai, isami ne, ba izami ba ne ba. Ina Aminu, ka san isami ko? To littafin ka na ga magana isami, yanzu kai za su tambaya ka wani lulluɓin ka, da dai ba bacci kake ba. Ni a cikin littafin ake da isami da izami. Haka ba za a fassara shi ba, sai dai ka je ka karanta kayanka da kanka. Ba da riba. In ka manta, ni ban manta ba, amma ba zan faɗi maka ba. Isami ne ya kullo ne, ba a ce ga gidan da ya kullo ba. Hakan nan ya sama wa kansa daraja. Maƙeri ne bi ma'anar kalima. Yana cin abinci da ƙira, hatta kayan sana'arsa, sana'an kayan yaƙi yake, sulkuna yake ƙerawa. Kasan ko sulkuna sun yi kama da kayan shi. Ga hatta ana cewa a ibada ka yi sallah irin ta Dawudu, babu irin Dawudu. Ka yi azumi na Dawudu, ya kasance yau in yi azumi gobe ya sha ruwa, jibi in yi azumi citta ya sha ruwa, amma imanin ka bai kai na shi ba, ƙarshen ta karuɓe a hanya. Sallah zai yi sallah rabin dare, ya tashi sulusi, ya yi sallah daga nan ya ɗan bacci a wancan sulusin ƙarshe na daren. In ya tashi da safe, in ya je bakin faɗa baya gudu, bai cin abinci sai hasana a hannunsa.
Da sana'a Hausa, a kun san hadisi. Bai ce sana'a, Dawudu bai cin sabil. Bai jin Dawudu ne zai shiga maka je maka hanya ya karɓi sabil. Ka daɗe baka ba da sabilu ba. Amma dai kai mai ba da mutumin kirki ne, amma da Dawudu bai so. Baya cin sabili. Bai ci sai sana'ar hannunsa. Makeri ne. Kuma ƙira sana'a ce. Wato, amma ce maka injiniya ne na ƙere-ƙere. Ka san ko kuwa injiniyoyin ƙere-ƙere daban suke. Aikinsa kaza a auna tsawonsa kaza, faɗinsa kaza, ga irin ƙwarin da ke ciki, in an sa kaza zai ba da ƙwari mai kama da kaza, ba mai fasa shi sai mai nauyi mai kama da iri kaza shine zai fasa shi. Wannan kaza da ya kalla ce wannan abu to iri kaza da zai iya fasa shi, wannan kaza haka injiniya ne na ƙarafa. Wanda ƙarfe za ce irin wuta kaza ke narkar da ƙarfe kaza, irin wuta kaza ke narkar da ƙarfe mai kama da kaza. Da zo da kana injiniya ne, injiniya ina zai ci sabili? Kama dai ka shirya akan ka ce to ka dai kila ko cin sabil ɗin na yau ma na riƙe karatu da yawa. Wai ko baka ganin alaƙan bacci na yana daga cin sabili? Ba gani bai daga cin sabili. Ba wai mutum zama na ganin ni na wuce cin sabili, ci ƙarya ne. Tun da kaji kana can ka wuce cin sabili, ba na buƙatar kaci ne. Na fi ƙarfin in ci sabili. Sai ka ci ne, shi yasa kake kare kanka. Har kana ka wuce ka ci sabili. Amma kai ka san lokacin da za ka san mutane ne za su yi shaida ba ka cin sabili. Ko ɓaɓɓoyin aka zagayo aka zo aka ce maka gashi, sai ka san yadda za ka yi ka fita da shi. Yayin da ka fita da shi ba wanda ya sani, sai dai ran da Allah ya tona. Za a gano shi ba ci yake ba. To saboda kana a taƙaice fiƙon da za ku gane yana duk wanda ya tsaya yi saboda Allah, to wallahi Allah bai tozarta shi. Hadisi: Allahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. La nuridu minhum jaza'an wala shukura bal yut'imuna at-ta'ama faqat. Me kake faɗi?
Yana kashe mutum.
Ana magana sai ki ce ba karanta ta'alimi ba. Ai abinci ya fi fiya-fiya dafi. Abinci na haram, abincin guba, abincin munamuna da aka tara ya fi fiya-fiya dafi. Kana ci baka san yayin da zaka so ce ba. Ko da misali mutum yau maula ya zo ya baku, ije ya da dan wurwuru a zo a ɗauka baku, ije ibe ne haɗa kai da wannan, haɗa kai da wannan, su finci ko zai haɗa baku. To in an jima kai sai ka kai ka ƙarshen ta kai sai ka kashe mutum ka ɗauko. Wani alƙawari ne Allah, dafi ne fiye da duk inda baka tsammani. Wani abinci ba? Dafi ne. Kana cin sa sai ya harbi zuciyarka, zuciyarka sai ta zama wani abu daban. Wanda baka taɓa zaton haka za ta zamo ba. Ai dafi ne. Ba gani ba wani ya zo daga cikin iyaye, ina ma suna kusa suna jin yadda ake duba ‘ya'ya su taya ne akan wa'annan ‘ya'yan nan. Ya zo ɗakin ɗan shi da ya kama masa haya sai ya tadda abinci waina da bai ce kai ina kasa da ya zo ya gani ya harari ɗan. Sai da abokin ya fita tuka ne ce ina ka me yake da suna ya aka yi na ganka da wannan? Ya ce a'a, shi ya kawo ya ajiye a ɗaki na. Ce inda kai ka janyo shi, inda baka janyo shi ba, kai ka saka masa fiskar da zai kawo wannan ya ajiye maka a ɗaki. Kai ne algungumi. Sai dai ban san ma'anan algungumi sosai ba. Kila dai ko wani gungume ne ko wani menene ne, amma dai iyayen ka ɓata musu za su ce maka algungumi. In na yi ta da kuskure to Allah ya gafarta min. Inda kalmomin nan lokacin an yi tafiya ta tafiya sai ka gaba masu kyau ne ba wasu kuma ka same su lafiya lau suke. Kai ne algungumi. Har da ka saka masa fiska ya yi ɗauko irin wani abinci ya je baka ɗaki.
Na ƙayyade ma abin da zaka ci da safe da abin da zaka ci da rana. In an ga dama a bar masa abincinsa sau uku ya ishe ka. Je ka nemi iri, ni kuma zan samu maka abin da zaka ci na halal. Matarsa Sufyanu Sauri da kaɗi take ciyar da shi, banda kwalama, banda cin sabi, banda kaza, banda kaza. Zan ci gaba da ciyar da kai da wannan kaɗi. Ina son kai min alƙawali ɗaya. Yace mene ne? Duk hadisin da ka karanta kai aiki da shi. Shine wasiya ta gare ka. Abincin ko ban tunanin wataran ka zo ka biya ni. Don ko ka biya ni. Ni to yanzu ma na ciyar da kai, yaya nan gaba? Kaɗi kuwa daidai da ni ne. Daidai da ni ne. Saboda haka nan maganan ka kuskura ka ci kayan wani, ka taɓa kayan wani, je ka ci gaba da karatu, abinci za ka ci da kaɗi. Yanzu ga shi nan mun manta kaɗi, dole matan China ke kaɗi, matan ina ne ke kaɗi, mu ko mu zauna mu sayo, ba mu kai mu sa sabon kayan da suka saƙa ba, in suka sa gwanjo suka zubar a bola, mu ɗebo mu kawo a sayar mana, mu ci gaba da sawa. Kai kafa bika da'an hatta al-mauta shafiya. Mutuwa ma ita fi wannan. Haka nan ya tsaya ya yi aiki take, kuma Allah ta'ala ya saka masa, ba ɗaluta ya saka masa ba. Da zaka duk inda za ka yi aiki ka je ka yi shi bil jiddi, in za ka bari ka yanke gaba ɗaya, ke to ba na yanzu. Ba laifi ne baka ce ba ka yi. Aiki ne kai ka sa kanka, kaga za ka tafi tare da su, yanzu kaga ba za ka tafi tare da su ba, ka yanke abuka ka je ka kafa naka. Ba kai laifi ba. Tunda duk inda ka kama ka gana tafiyan wahainiya, duk inda ka kama ka gana, to wannan me bari ka wada wato. Wa atahu, yani Dawud, Allahul mulka ay ala bani Isra'il wal hikmata, a ƙarshe annubuwa ba'da mauti Shamwil wa Talut. Ba wai ina sun mutu ba, wai suna nan ya tashi na gwagwarmaya bara ya kafa ba, bara ya tashi kaza ba. A Shamwil annabin nan ya mutu, Talutu shugaba da aka sa da naɗin Allah shi ma ya mutu. Aka karkata gare shi, shi kenan lamari koma hannunsa. Kai sai ma ga wahayi daga Allah. Sai kaga ta tabbata. Ba wai suna nan ba ce a to shi da ya kashe Jalutu, ai yanzu kawai koma ya gana shi shi ma. Ko daga nan sai juyin mulki. Ka san dai yaƙin nan ni na yi, ka san dai ni ke da yara, ka san ko ni ne da kaza, a ce a'a. Yana bin shugaban shi, yana bin wancan annabi har Allah ya musu wafati. Daga nan Allah ya ce kaza. In kana aikin alheri Allah na kallo, ka daina tunanin mutane su gani su saka ma. Walam yajtami'a, wannan ba su taɓa haɗuwa ba, ai al-mulku wan nubuwatu li'adin qablahu. Kafin sa dai ba a yi wani annabi da ya riƙe gwamnati da addini gaba ɗaya ba. Yakan zama shugaban addini, amma shi ne shugaban gwamnatinsa, shi ne shugaban addinin gwamnatinsa. Ba a sake samu ba ka sai dai ga ɗan shi Sulaimanu. Shi kuma Sulaimanu ya daɗo banda mutanen aljanu, banda aljanu ya shiga cikin aljanu ya gangara har shaiɗanu ya mallaka. Wa bijtima'ihima fi Dawudu, da haɗuwansu ga Dawudu alaihi salam, wa ba'dahu fi ibnihi Sulaiman, ijtama'at kalimatu bani Isra'ila. Ai sa har gobe jikokinsa na tunanin sai sun sake mulki irin na Sulaiman. Sai dai suna haɗa ƙarya da gaskiya, shi ko da gaskiya yi mulki. Don duk abin da suka yi, suna da ƙungiyar da suka kafa na dawo da gwamnatin Sulaimanu ta fi shekara dubu kaza. Ƙungiyar ana nan suna fama ba su karye ba. Don da ai za ka gace tushen masoniya an kafa shi ne a zaure Amma baya ciki, baya lokacin ba ruwan shi bai ciki. Wannan gungun mu ya gane su hayoniyo ɗin nan, su Yunus din. Bani Isra'ila. Fakana ahaduhuma, wannan zamanin Dawudu da Sulaimanu huwa al-ahadu zahabi. Shine zamani bazinari li bani Isra'ila fi tarihiha, dan ba a yi irinsa ba kuma ba a ƙara kaman shi ba. Kasadar al-awwal, kamar lokacin farko ne fil Islami allazi ja'ala imamata shu'udi dunyawiyya, wanda ya damka jagorancin harkokin duniya tabi'a lil imami salli imamati salati, mai bi ne ga jagorancin sallah, haka annabi yayi. Akwai naharu amma dai ba abu a cike sosai. Sabata fil hadithi alladhi akhrajahu Muslim fi sahihihi. Akwai na farko? To ai ba ku yi magana a na farkon ba. Ni kuma na zo wannan da na tsallake baran na mun yi da ku ba, yaushe da muka yi haka? A kuma ta ma kwana nan. Mun yi irin wannan, na tsallake ɗaya kuka yi shiru, da na zo na biyun na je na kantar kuka ci akwai na farko. Ko? Sai dai an manta ko a ina ne. Na farko a ina ya taso? Daga Ibn Sulaiman. A da ya kamata ya shi kusa-kusa ne. Kusa-kusa ne. Kama ja'a fi ayatin, wancan dai ku ji magana dai. Anan fi ibn aka ce wa bijtima'ihima, mulkin duniya da na lahira kenan. Fi Dawuda wa ba'dahu, bayan shi fi ibnihi Sulaiman. Shine gashi can, kama ja'a fi ayatin kathira minha qawluhu ta'ala wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth. Ka tuna masa Dawudu da Sulaiman lokacin da suka yi wata shari'a akan amfanin gona. Idh nafashat fihi ganamul qawm, lokacin da dabbobin mutane suka fada cikinsa gonan. Wa kunna li hukumihim shahidi. Dawudu ya yanke nashi, Sulaiman ya yanke sabaninsa, aka ce fa fahamna ha Sulaiman. Muka fahimtar da Sulaimanu mas'alan wa kullan, amma duka Dawudu da Sulaimanu ataina hukuman wa ilma. Kaga ba su zama abokan rikici, kuma mutane ba su samu wurin zuga ba. Ka san ana aikata kaza, shaidan sai ya sa mutane wane ya fi wane ilimi, wane ya fi wane ilimi, ai wane wato ya za a yi ma a haɗa, ai wane ya fi wane ilimi. Shikenan har shaidan ije ya jangwale ya sosa zuciyar wancan. Ya sosa zuciyar wancan. Kuma mutane su ne shaidanu. To ga wannan shi kuma ɗaya. Sabata fi sabil hadisi allazi akhrajahu Muslim fi sahihihi. Hadisi na nawa? 1854. An ummina Ummu Salma radiyallahu anha. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala satakunu umara, za a yi masu mulki bayana, masu ba da umarni. Fata'arifuna wa tunkiruna, za su dinga aikata ayyuka, wannan za ku ga ayyukan sanannu ne a shari'a. Za su yi wasu ayyukan abubuwan kyama ne, za a yi nan gaba. Ba ga wani sahabi bayan annabi ya mutu ya dawo ina kuka wurin matar da ce duk abin da kika sani sun sahabban nan sun canza in ba sallah jam'i ba. Jam'in shi ma jam'i ne, amma yadda sallar take suna tsallakewa. Na kai dawo gida yana kuka. Faman Arafa bari'a, wanda ya sani ya sanar ya kuɓuta. Wa man ankara, wanda ya ga abun da ba a so ya yi musu, salima ya kuɓuta. Walakin man radiya wa taba'a, wanda ya yarda da su ya bi su shine halakakki. Qalu afala nuqatiluhum, ba za mu yaƙe su ba, shi ba irin su ba ne ba na yaƙi. Qala la, Kada ku yaƙi shugabannin nan haddi ma sallu, suna sallah. Muddin shugaba yana sallah, zai zo ya jagoranci sallah ko zai zo ya bi sallah, to ba za a yi bara'a gare shi ba. Ba a bara'a gare shi. هذا الحديث فيه معجزة ظاهرة بالإخبار بالمستقبل. Ya ba da labarin abun da zai zo nan gaba, wa waqa'a zalika fi'lan. Amma tara ma sara ilaihi almuslimuna min fasl ad-din an as-siyasati wa ghayriha, na raba addini daga shugabanci da sauransu. Hadisi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi. Hadisi na 768. An Zubair bin Adi قال أتينا أنس بن مالك فشكونا إليه ما نلقى. Muka kawo masa kukan abun da muke karo da shi min alhajjaj. Faqala isbiru, ku yi haƙuri da shugabannin nan. Fa innahu la ya'ti alaikum zamanun, wani zamani ba zai zo muku ba illa allazi ba'dahu sharrun minhu. Abin da zai zo ya auku a gwamnatin gaba sai ya fi wannan muni. Kamar wannan na yau ɗin nan ya fi na jiya muni. To nan haka za a yi ta tafiya, a yi ta tafiya. To wancan da musulunci ne ma, to ballatana wannan ba da musulunci ba. Hatta talqaw rabbakum. Sami'tuhu, yani hadha alqawla min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, kowanne na kwashe. Wa allamahu, nan ne fa Allah ya sanar da shi. Ai allamahu, allama Allah Dawuda mimma yasha, abubuwan da yake so. Kason atid duru'i, kamar yin sulkuna, wa mantaki tayr. Dawudu yana jin maganar tsuntsaye, yana tasbihi tare da tsuntsaye. ثم أقب على القصة, aka ɗoro bayani akan labari, wa mahtawat alaihi, wa qala walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din. Ba don tunkuɗewar mutane da ake sashen su da sashe, badala ba'din minan bi ba'din, ay laula daf'ullahi bil mu'minina, ba don kawar da kafir tunkuɗewar Allah Tabaraka wa ta'ala wa kafirai da mu'minai ta hanyar mu'minai, wal abarari anil kuffari wal fujjari la fasadatil ard. Ai mana komai da sun warga, ba haka suke so ɓannan nan ta tsaya ba. To na kafirai masu nema namiji aure namiji, mace ta aure mace. Kaya su kwashe, menene su ɗiba, kowanne an ba shi kuɗi ya kwasi abin da zai kwasa. Ba don wani taimako da Allah ke zubawa ba, da abin ya fi haka muni. Bi galabatil mushrikina wa qatalil muslimina, ainihin wa takhribil masajidi. Kaga in aka ce yau arna su ke mulki, eh, abu ya ɓaci. Yau ai gari a ce maka ga mulki, dan masu ganye ke mulki, Allah ya ji kan malam. Baka ce dan masu ganye ba zai mulki Najeriya ba. Sai dai bai faɗi a bakin masu zuciya ba. Bai faɗi ba. Bai faɗi maganan ba a bakin masu zuciya ba, sai da aka dawo ana ba su haƙuri. A'a, ai ina da dama, ɗan Najeriya ne shi ma zai abin da ya faɗi, abin da ya zo masa ra'ayi ne ai. Amma ba don haka ya ce kun ce ku ga abin da shugaban ku ya ce. Galibatul mushrikina wancan ba kenan. Walakin Allah zu fadlin. Allah mai kyauta ne alal alamin. Fadafa'a ba'dahum bi ba'd. Rawa Ahmad bin Hanbali rahimahullahu. A ciki babu wani abu da za mu karanto. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yadfa'u bil muslimi as-salih an mi'ati ahli baiti min jiranihi al-bala'a. Wannan ba shine Gaskiya ne, haka yake. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala la yadfa'ul bala'a, gashi cin bala'a dai. Yana tunkuɗe musifa, ko daga sama za ta zo ko ta ƙasa za ta bubbugo, amma dai Allah na tunkuɗe musifa bil muslimi salihi, da musulmi na gari. A tsakiyar ku Allah ya kawo muku bawan Allah. To Allah na kawar muku bala'o'i ta dalilin wannan bawan Allah da yake angonku, ko kuma wannan bawan Allah da ke gidanku. Allah na kawar muku da bala'o'i. Sai dai ba a sani ba. Don haka la yadfa'ul bala'a bil muslimi, ta dalilin musulmi as-salihi, an mi'ati ahli baitin, gida 100. Yana bawa ainihin da garkuwan gida 100. Wato Allah na turo garkuwa wa gida 100 ta dalilin mumini ɗaya da ke tsakaninsu. Min jiranihi. Hadisi ne ga shi can da inda yake. ثم قرأ لولا ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Laula daf'ullahi, ba don tunkuɗewar Allah Tabaraka wa ta'ala da yake wa mutane ba. Da mugaye in suka taso Allah ya karya su. Ba'dahum bi ba'd la fasadatil ardu. Ba ai kasa da ta lalace. Da aka ga kashe-kashe da abubuwa sun yawa, walakin Allah zu fadlin. Allah mai kyauta ne alal alami. Yani anna daf'al fasadi bi hadha tariqi, kawar da barna ta wannan hanya, in'amun min Allah kenan, wa ifdalu amman nasa kullahu, da ya haɗe mutane gaba ɗayansu. Aya ta 252, tilka ay al-madhkurat min al-ahkami ayatullahi, dokoki ne na Allah. Nataluha, muna karanta su, naqussuha alayka ya rasulullahi bil haqqi bil jiddi la bil hasali, ba wasa a ciki, da gaske ne duk abin da aka faɗi. Wa innaka laminal mursalin, tabbas kana daga cikin jakadun Allah. At-takidu bi inna wa ghayruha raddun liqawli al-kuffari lahu lasta mursala. Daga suke cewa waja'alahu aidan wasilatan ta'allaqa ma qablaha bima ba'daha. Tara ta ya abun da ke kafinta da abun da ya zo bayanta. Wadhalika anna al-ahkama shar'iyya, hukunce hukuncen shari'a, kulluha wasalat ila nasi biwasitatir rusuli, sun zo wurin mutane ta hanyar manzanni alaihi musallatu wassalam min Allah Tabaraka wa ta'ala. Dhukira fil ayati qabla hadhihi, an kawo ayoyi kafin wannan, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama min al-mursalina alladhina ja'u min Allah bil ayati wal ahkam ash-shar'iyyati, da hukunce hukuncen shari'a. Akwai a baya ko kamar naharu naharu na ƙarshen wancan an yi maganan da'ifi da wane ne wane ne, wannan duk a wajen aiki ba shi ake kallo ba. Wannan dai na uku, haka Allah ta'ala fi qawlihi wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Haka ainihin kafirai ke cewa wa annabi Muhammadu. Ya wannan kaga ya ce ce da aka ce raddun liqaulil kuffari lahu lasta mursala, mana innaka labinal mursalin din ngo. Saboda haka nan ya ce wa yaqulu allazina kafaru, don arna haka suke baza jita-jita tsakanin jama'a, suna bata annabi gaba da gaba, suna ta kai ba manzo ba ne ba. Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa shaida tsakanina da ku. Wa man indahu ilmul kitabi, da mutumin nan da ke da ilimin littafi, Mutanen da ya zo ya yi shaida. To hakan nan za a haƙura ko? Sai alama a san inda za a tashi gobe. 7 ko? الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.